إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asha Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin ci gaba na darasinmu na Hidayatul Qur'an, inda a karatun baya muka ɗauko ayoyi guda biyu, ayoyi na 231 da 232, inda Allah ta'ala yake cewa: wa idza tallaqtumun nisa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf, har zuwa inda Allah ta'ala yake cewa: wa idza tallaqtumun nisa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, har zuwa ayoyi biyu. Mun ɗauko bayanin ayoyin kuma lokaci ya hali, kuma muka ɗau alkawarin cewa idan muka sake zama wani darasin na gaba za mu ɗora a inda muka tsaya. To, wayannan ayoyin guda biyu, karatuttukan da ke ciki kamar haka. Na farko, ayan farko ta yi umarni da al'imsak bil ma'ruf: wa idza tallaqtumun nisa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'ruf. Allah na umarni a cikin wannan ayan da cewa idan kuka saki mata suka yi zaman idda, suka gama iddan, fa amsikuhunna, ko suna cikin iddan kafin su gama iddan, fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku riƙe su, ku ci gaba da riƙe su, mana ku mai da auren su bi ma'rufin, da kyautatawa da nagarta. To, aka ce al-ma'ruf shine tsayuwa da haƙƙin, wato tsayuwa da abin da ya zama wajibi a ba mace matan aure na haƙƙinta, kamar ciyarwa, a ciyar da ita gwargwadon hali. Fa idza lam yajid ma yunfiq ala zawja, idan mijin ba shi da abin da zai ciyar da matan, mala ya ce kharaja an haddil ma'ruf, ya fita daga cikin ƙaidi ko dabaibayin abin da ake cewa nagarta, alkhairi ɗin nan. Wa yutalliquha, to lokacin sakinta kawai zai yi. Fa in lam yaf'al, idan ya ƙi sakinta, shi bai iya ciyar da ita kuma ya ƙi sakinta, tallaka alaihi alhakim, lokacin shi wato hakimin wannan garin ko alƙalin wannan garin sai ya saki, ya saka masa matan, min ajili darar lahiq biha, saboda cutar wanda ke wato ke samun matan. Saboda a kawar mata da cutarwa, dole ne a sakan masa da matan, domin idan za ta saura ƙarƙashinsa ba da ciyarwa ba za ta cutu. Malam ya ce wal ju'u la sabr alaihi, yunwa kuwa ba da hankalin da za a haƙuri da shi. Wa huwa ra'ayul jumhur. Malam ya ce wannan fatawan ra'ayin yawancin malamai kenan, irin su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Suka ce saboda manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar da zo cikin Sahih Bukhari, taqulu mar'atu, mace na faɗan cewa imma an tut'imani wa imma an tutalliqani, imma ka ciyar da ni ko ka sake ni. Ma'ana ɗayan biyu ne, imma ka ciyar da ni a matsayina ta matarka, ko kuma ka sake ni don ka kasa bani haƙƙin ciyarwa. Mala ya ce wa qala al-hanafiyya, amma mazhabin Hanifa, mazhabin Abu Hanifa, su suna da wato wani ra'ayi na daban. Su suka ce la yufarraq bainahuma, ba a raba tsakanin miji da mata don ya kasa ciyar da ita. Wa yalzamuha sabru alaihi, ya zama wajibi ne akan ta ta yi haƙuri akan kaddaran da mijinta ya faɗa a ciki. Wa tata'allaqu an-nafaqatu bi dhimmatihi bi hukm al-hakim, shi dai har ila yau ciyar da ita tana rataye a wuyarsa da hukuncin hakimin wannan garin. Suka ce don Allah ai cewa yayi liyunfiq wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara, idan mutum ya kasance mai mawuyacin hali, matalauci ne, to a saurara masa zuwa lokacin da Allah zai yalwata mishi ya wadata masa arziki. Wannan ayan ta zo ne game da batun bashi. Ana kana bin mutum bashi, bashi da halin da zai biya, Allah ta'ala ya ce a saurara masa. To shine Abu Hanifa da mazhabinsa suka yi kiyasin wannan ayan, in dai ana bin mutum bashi an ce a saurara masa, Haka ma mutumin ma'auraci idan ya kasa ciyar da matarsa, ba hali, kasuwa ya lalace, harka ta lalace, to dole ne ta yi haƙuri ta ci gaba da zama da shi. In ya so lokacin da Allah ya yassare masa, dama ciyarwan yana kansa, shi biya basussukan da ake bin shi. Har ila wannan ayan da ya ce fa imsakun bi ma'ruf, sai ce au tasrihun bi ihsan, ko a sake ta da kyautatawa. Aka ce at-talaqu biduni idrar, saki da kyautatawa shine saki ba da cutarwa ba, liqauli ta'ala, saboda Allah ta'ala yana cewa wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku riƙe matan nan a bisa wato saboda cutarwa don ku ƙetare iyakansu. Wa tasrihu yahtamilu lafzuhu ma'anayaini. Allah ce lafazin tasrih yana ɗaukan ma'ana biyu. Na farko shine tarkuha hatta tatimma al'iddatu min at-talqati ath-thaniya, imma a ƙyale ta hatta gama idda daga saki na biyu da aka sake ta, hatta gama wannan iddan, wa takunu amlaku li nafsiha, daga lokacin ta zama ita ce mafi mallakan kanta, ba ta ƙarƙashin wato mallaka na mijinta. Mala ya ce wa hadha qawlu Suddi wa Dhahhak, wannan fadar wannan gaggan malamai kenan, Suddi da Imam Dhahhak. Wal ma'ana al-akhar, ma'ana ta biyu kuma, an yutalliqaha thalithatan fayasrahuha. To idan ta gama idda na biyun bai iya mai da ita ba, to she ya kara mata saki na uku don ya sake ta ta tafi ta je ta yi wani auren. Malai ce wa hadha qawlu Mujahid wa Ata, wannan kuma wato fatawan Mujahid kenan da Ata ibn Abi Rabah wa ghayruhuma, da wasunsu. Malai ce wa huwa asahhu, shine mafi inganci, liwujuhin thalathatin zakara al-Qurtubi. Wannan shine mafi ingancin hanyoyi uku na fassara wannan ayan aw tasrihun bi ihsan wanda Imam al-Qurtubi ya kawo. Malai ce wannan shine mafi inganci ra'ayin Mujahid da Ata. Wannan rayuka da Qurtubi ya zo da su, na ɗaya ce marwa al-Qurtubi an Anas anna rajulan qal, ga Imam Anas bin Malik radiyallahu anhu cewa wani mutum ne ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala ta'ala, ai Allah ta'ala yana cewa at-talaqu marratani, shika marra biyu ne, falima sara thalathan, ya aka yi shika kuma ya zama uku? Qala, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa imsakun bi ma'ruf, riƙe matan da nagarta bayan shika na biyun, au tasrihun bi ihsan, ko kuma sakinta saki na uku bi ihsan, da kyautatawa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce wannan au tasrihun bi ihsan ita ce shika ta uku, athalitha. Athani, qauli na biyu cikin abin da Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa, ya ce anna tasriha min alfaz talaq, lafazin tasrih yana daga cikin kalmomi da ake faɗa idan za a saki mace. الثالث, faɗa na uku kuma ya ce anna fa'ala taf'ilan, cewa tasrih ay sarraha yusarrihu tasrihan ala wazni fa'ala yuf'ilu taf'ilan, akan wannan wazani yu'ti annahu, yana ba da ma'anan cewa annahu ahdatha fi'lan mukarraran, cewa mutum ya wato ya farar da ko ya aiwatar da wani aiki ne kuma a maimaice, ala talaqa athani, akan shika ta biyu da yayi. Walaysa fi tarki ihdathun, amma in ya ƙyale ta ya bar ta ƙarƙashin inuwa wato igiyan aurensa, ai bai aikata wani abu ba. To saboda haka ya ce walaysa fi tarki ihdathu fi'lin yu'abbar anhu bit taf'il, ai in ya ƙyale ta ba wato babu wani aiki da yayi da za a ce a kawo fi'ilin tasrih ya maye masa. Saboda haka au tasrihun bi ihsan, ai au yusarrihaha tasrihan bi ihsan, ya sake ta saki da kyautatawa, na saki na uku kenan. Qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya ce wa ajma al ulama, malamai sun yi ijma'i ala anna qawluhu ta'ala, akan faɗan Allah madaukakin sarki cewa au tasrihun bi ihsan, ko kuma shika da kyautatawa, suka ce hiya talqatu thalitha, ita ce shika ta uku, ba'da talqatayn, bayan shika biyu da ke ajiye dama. Wa iyaha, akan wannan fasaran ne uniya bi qawlihi ta'ala, ake nufi da faɗan Allah madaukakin sarki da yake cewa fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. To idan ya sake ta din saki na uku, to wannan ba ta halatta gare shi har sai ta yi wani aure, ta auri wani namijin na daban. Daga cikin karatuttukan da wannan ayoyin ke karantar da mu akwai wato haramcin izgilanci da hukunce-hukuncen shari'ar musulunci, inda Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki yana cewa wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, domin wato la ta'khudhu ahkam Allah ta'ala fi tariqi al-huzw, ka ku ɗauke ku riki Hukunce-hukuncen Allah maɗaukakin sarki ta hanyar izgilanci da wasanni da shakiyanci. Fa innaha jiddun kulluha, domin ayoyin Allah, hukunce-hukuncen Allah dukka abin jan ido ne. Faman hazala fiha lazimatu, wanda yayi wasa da wannan ayoyin da hukunce-hukuncen, to ta zamo gaskiya akan shi, ta lazimce shi. Wa min alhuz'i, yana daga cikin izgilanci kuwa, al-istighfaru min adh-dhanbi qawlan ma'a al-israr fi'lan. Malai yana daga cikin izgilanci mutum ya nemi gafaran zunubinsa da baka, ya faɗa da baki, amma a aikace kuma yana ci gaba da aikata wannan laifin. Wannan ma yana cikin izgilanci. Saboda haka ba a son mutum kana neman gafara kuma kana ci gaba da laifin. Kamar iyayenmu mata, mafi lokaci in za ta yi kuskure ko za ta yi laifi, sai ta ce astaghfirullah, sannan shi ta faɗi laifin. To ba a son haka ɗin. Ana son idan mutum zai istighfari bayan wani wato ya yi da ya sanin, ya yi nadama na abin da ya aikata, sannan ya nemi gafaran Allah, ya kuma ciru ya daina abin da ya ke aikatawa ɗin. Sa'an nan a cikin wannan ayan akwai karatun cewa man tallaka hazilan yalzamuhu talaqu bil ijma', wanda ya saki matarsa a bisa wasanni, to wannan shikan ya lazimce shi, dole ne matan ta saku da ijma'in malamai. Lima rawa Abu Dawud an Abi Hurairata, saboda ruwayan Abu Dawud daga Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: thalathun jidduhunna jidd, ababa guda uku gaskiyansu gaskiya ne, ko ka ce jan idonsu gaskiya ne, tabbas ne. Wa hazluhunna jiddun, wasanninsu ma tabbas ne, jan ido ne. Annikahu, saki wato aure, wattalaku da saki, war raj'a da kome. Ko da wasa mutum ya ce ya saki matarsa, ta saku. Ko da wasa mutum aka ce an baka auren wacce, ya ce na karɓa, ta zama matarsa. Ko da wasa ya ce na mai da ke, ta mayu. Wa qala Ali ibn Mas'ud Abu Darda, Sayyidina Ali da Ibn Mas'ud da Abu Darda radiyallahu anhum suka ce: thalathun la la'iba fihinna, ababa guda uku babu wasanni a ciki. Walla'ibu fihinna jaddun, wanda ke wasanni a cikin wannan ababa guda uku da za faɗa, to gaskiya mai jan ido ne, ko da shi ya ɗauka wasa ne, to shari'a bata san wasa da wannan ba. Shine annikahu, aure, wattalaqu da saki, wal itaqu da ainihin yanci. Shi dai akwai bayani a nan. Idan misali malami ne yake karantarwa, cikin karantarwan shi yana ba da misali kamar in ce na saki matana, in ce kaza, wannan baya shiga cikin wannan magana. Ai an lura, wato idan hanyar karantarwa ne, wannan baya shiga cikin wannan maudu'i da ake faɗa. Ko a cikin wasan kwaikwayo, wannan ma baya shiga cikin wannan, saboda yawanci ma wasan kwaikwayo ba matarsa bace suke wannan wasan. Saboda haka wannan baya shiga cikin wannan jan ido da ake faɗa. A cikin wannan karatun Allah subhanahu wataala ya ja hankalinmu da cewa wazkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum minal kitab, ku tuna ni'iman da Allah ya muku na ainihin musulunci. To saboda haka tuna wannan ni'iman shine a yi ma Allah godiya akan wannan ni'ima da Allah ya yi mana, saboda godiyan ni'ima yana nuna cewa eh, mun gamsu da ni'iman wannan ni'ima da Allah ta'ala ya mana, ya ainihin gamsar da mu, ya tsone mana ido, ya mana daɗi. Babban ni'ima kuwa da Allah ya mana shine kasancewan mu musulmi, ya yi mu musulmi, iyayenmu musulmi, kakanninmu musulmi, har kakannin kakanni musulmi. Wani ma bai san iya adadin kakan shi da ya fara shiga musulunci ba. Wannan ni'ima ce babba. Sa'annan da hukunce hukuncen da Allah ya tsara mana a cikin wannan shari'a ta musulunci saboda ya taimaka mana a wurin inganta mana rayuwa, mu rayu kamar mutane, mu rayu awa masu hankali. Wannan hukunce-hukuncen duka da Allah ya tsara mana, wanda da za a ƙyale mu da ra'ayyukanmu ba za mu iya tsaro wannan hukunce-hukuncen da hikima ke, wato tarin hikima ke ciki ba. To saboda haka ya zama wajibi mu yi Allah godiya akan wannan ni'ima, mu kuma gudanar da rayuwarmu a bisa karantarwar Allah subhanahu wataala. Daga cikin ni'imomin da Allah ya mana, ya sauka mana da Alkur'ani, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai wanda suke bayanin Qur'ani. Sa'an nan Allah subhanahu wataala ya ja kunninmu da cewa Allah ya san duk abin da muke aikatawa. Wannan jan kunne da kashedi, ya san duk abin da muke aikatawa, da wanda muka ɓoye a zukatanmu, da wanda muke yi a bayyane, da wanda muke yi a ɓoye cikin duhu da sauransu. To wannan kuma wato kashedi ne cewa kowa ya hattara, ya kula da irin ayyukan da yake aikatawa, saboda Allah zai yi ma kowa sakayya a bisa abin da ya aikata. Sa'an nan cikin wannan ayoyin, aya na biyu da Allah ta'ala yake cewa fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahun, nan ana jan kunnin wato waliyan mata masu jibintan al'amarinsu, ko iyayensu Ko yayanninsu ko wasu kawunansu waɗanda ko baffanninsu waɗanda ke da haƙƙin ba da su aure. Idan matan nan suka nuna ga waɗanda suke son su aura, to kada a hana su auren waɗanda suke so. Shine malai ce naha auliya almar'ati an ya'duluha. Allah ya hani waliyan mace gabarin kasu wato hana mata auren wanda take so, wanda ta yarda da shi, shi kuma ya yarda yana son ya aure ta, a hana mata a ce lalle ga wanda za a bata na daban, ko kuma a wanda ta kawo ba a yadda ta aure shi, ko da ma ba a bata wani mijin ba. Nan ma Allah ya hana, ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahun. A karatun baya mun ji sahabin nan da ya yi rantsuwan cewa ba zai ɗaura wa ƙanwansa ko ‘yar uwarsa aure da mijinta da da ya sake ta ba. Da ayan nan ta sauko sai ya ce ya Ubangiji, na tuba, na miƙa wuya, na ji magananka, zan aura masa ita. Sa'an nan a cikin wannan ayan akwai bayanin cewa wato mace ba za ta iya aurar da kanta da waliyi ba, wanda kuma mun ji wani ra'ayi saɓanin haka. Shine malai ce dallatil aya ala annahu la yajuzu nikah bi ghairi wali. Wannan ayan tana nuna cewa bai halatta ayi aure ba da waliyi ba, bi dalili sababin nuzul, saboda dalilin sababin saukan wannan ayan, abin da ya danganci yar uwan Ma'akal, lokacin da Ma'akal ya rantsuwan cewa ba zai aurar da ita ba. Faqad kanat sayyiban, ita kuma bazawara ce. Walau kana al'amru ilaiha duna waliyiha la zawwajat nafsaha. Inda cewa wato al'amarin a hannunta yake ba da wato ikon waliyinta ba, da tana iya ba da kanta aure, ta aurar da kanta. Walam tahtaj ila waliyiha, da ba za ta buƙaci wato dan uwanta a matsayin waliyi ba. Fal khitabu idan fi qawlihi ta'ala fala ta'dhuluhunna lil awliya. Malai ce saboda akan haka wannan zance da Allah ya ce fala ta'dhuluhunna, wannan hanin ana huskantar da shi ne zuwa ga waliyan mata wanda ke da jibintan al'amarin matan. Wa anna al'amra ilaihim fi tazwiji ma'a ridahunna, cewa kuma an danganta al'amarin wato matan zuwa ga waliyan a wurin tare da kasancewa matan sun yadda, sa'annan waliyan su aurar da su. Wal annahu law kana lil mar'ati an tatazawwaja biduni rida waliyiha, malai ce inda zai yi mace ta yi aure ba da yaddan waliyinta ba, walam yakun lil wali sha'an, waliyi bai da wani sha'ani cewa ya hanawan shi ya hannu ko bayarwan shi ya bayu, lama kana ma'ana li nahyi al-awliya'i an yadulun nisa, da cewa kada waliyai su hana mata aure da bai da wata ma'ana. Wa hadha ra'yul jumhur, malai ce wannan shine ra'ayin yawancin malamai kamar su Imamu Malik, kamar su Imamu Shafi'i, kamar su Imamu Ahmad radiyallahu anil jami'. Wa qala al-Hanafiyya, a mazhaban Abu Hanifa su ne suka kawo wani fatawa na daban, suka ce lil mar'ati an tuzawwija nafsaha, mace tana iya ba da kanta aure, li anna Allah ta'ala adafa dhalika ilaiha, suka ce ai Allah ya raba aurar da kanta zuwa gare ta, kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya ce hatta tankiha zawjan ghaira, hashe ta auri, ya ce ta auri, suka ce cewa ta aurin nan walam yuzkar alwali, ba ambaci waliyi ba. Wali anna al-khitaba, haka kuma saboda zancen da ya zo a cikin aya da Allah ya ce fala ta'dhuluhunna, ka ku hana su, suka ce ai wannan a wurin mu a Hanafiya ba da waliyan ake ba, da mazan ake, saboda kan miji in ya saki mace ya hana ta ta yi wani aure. Wa dhalika bi an yakuna al-irtija'u mudarratan adlan an nikah al-ghayr, suka ce haka kuwa kada miji ya wato ya mai da ita saboda ya cutar da ita, don ya tsare ta ya hana ta gabarin auren wani, bi tatwil al-iddati alaiha, ta hanyar tsawaita mata zaman idda. Wal anna qawluhu, saboda faɗan Allah madaukakin sarki da yake cewa wa idza taradaw bainahum, idan suka yadda a tsakaninsu, suka ce dalilun ala annahu la mani'a, wannan na nuna cewa babu hani an yaktuba ar-rajulu al-mar'ata ila nafsiha, mutum ya nemi mace wato kai tsaye zuwa gare ta, wa yattafiqu ma'aha ala tazawwuj biha, ya dace da ita, su dace akan cewa zai aure ta. Wal adlu, suka ce ai hana auren nan yakunu ba'da intihai ajal, yana kasancewa ne bayan karewan ajalin zaman idda, ai ba'da intihai idda. Wa dalla qawluhu, haka faɗan Allah madaukakin sarki da ya ce bil ma'rufi, ala anna al-adla min ghayri al-kuf'i ghayru muharram, akan cewa in aka hana mace auren wanda ya dace da ita, ya daidai ita, wannan ba haramun ba ne. Domin Allah ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Nan da ya ce bil ma'ruf yana nuna cewa idan mace wato mai daraja ce, sai ta kawo wani miji kaskantacce wanda ba ajinta ba ne, To ba daidai ba ne a yadda ta aure shi. In aka hana ta auren irin wannan mutumin, ba ainihin wato tsare ta ba. Wa ajaza ba'dhum al-adla idza kana al-mahr duna mahr al-mithl. Malamai suka ce wasu malaman ma sun halatta a hana ta aure idan sadakin da za a bata ba sadakin irin daidai da ita ba ne. Malam ya ce wal madaru fil kafa'ati ala al-urf shar'i as-sa'id. Magudanan magana akan wato kasancewa mai shi ajinta, ana duban abin da shari'a ya tsara ne, abin da aka sani a shari'a wanda yake wato yake jagorantar mutanen garin. La ala taqalid al mustana'a, ya ce ba akan al'adu wanda mutane suka kirkiro ba. Abinda aka sani a shari'a ya ajiye wannan irin nau'i kaza na mata su ne suka dace da irin nau'i kaza na maza, aji kaza na mata su ne suka dace da irin aji kaza na maza. To wannan kuma karatu ne mai tsawo wanda ba za mu shiga ciki yanzu ba. Wani lokaci wani karatun ya ba mu dama, za mu yi tatarruqi zuwa ga wannan. Sa'an nan wannan ayoyin sun nuna mana, suna kira zuwa ga wato jin wa'azi da kuma imani da ainihin ayoyin Allah da bin wa'azi. Kamar da Allah ta'ala ke cewa zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan wa'azi ne ake ma wanda ya imani a cikin ku da Allah da ranar lahira. To wannan na nuna cewa mu'minin gaske babu makawa, dole ne ya wa'aztu, ya ji maganan Allah, ya kuma biye ma maganan Allah. Falladina la yatta'izuna, wa'anda ba sa jin wa'azi, wala ya'maluna bi awamirillah, ba su umartuwa, ba su aiki da umarnin Allah, laisu bi mu'minina, su ba mu'minai ba ne. Ko da sun kira kansu mu'minai, su ba mu'minai ba ne. Wa inna ma amanu bi afwahihim, shi dai kawai sun yi imani ne da bakin su, walam tu'min qulubuhum, zukatansu ba su yi imani ba. Na tara kuma na ƙarshe a cikin karatuttukan wannan ayoyin shine inda Allah wato akwai shari'a ne, a tashri'ul ilahi, shari'an da Allah ya tsaranta mana, yahmil masaliha, wanda zai ƙare wato amfanin matattaran al'umma ga baki ɗaya, alba'idatul amad, wacce take da tsawon lokaci da za a amfane ta a mora, allati la yatanabbahu laha an-nas ahyana, wani lokaci ma mutane ba sa hankaltan wa'annan, ba sa fahimta, bi sababi qusur al-aql al-bashari, saboda gajar wato hankalin tunanin mutum, wa adami qudrati ala al-isti'ab, da rashin ainihin daman shi ko ikonsa akan wato fahimtan komai ga baki ɗaya, wal ittila ala al-mustaqbal, da rashin gano abin da zai faru a nan gaba. Sai Allah ya ce ne:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Sai Allah ya ce walwalidatu yurdi'na auladahun, iya wato mahaifa mata, yurdi'na, suna shayar da auladahunna haulaini kamilaini. Nan aka ce khabarun bi ma'anar tashri', suna shayarwa, ma'ana su shayar da 'ya'yansu haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku. Liman arada an yutimma rida'a, ga wanda ke nufin ya cika shayarwa din. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wajibi ne akan wanda aka haifan ma ɗan ya ba su abinci, ya ba su, ya tufatar da su bil ma'rufi, da nagarta. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a tilasta ma mutum wa wata rai shi abin da wato za ta iya. La tudarra walidatun bi waladiha, kada a cutar da ita uwar yaron ta hanyar ɗanta. Wala mauludun lahu bi waladihi, ka cutar da uban ɗan ta hanyar ɗansa. Wa alal warith mithlu dhalik, haka kuma wanda zai gaji uban shi ma haka aka ɗora masa Ciyar da su da tufatar da su da nagarta. Fa in arada fisalan, idan su wato uwa da uban sun nufi yaye, wato yaye yaron daga barin yaye ɗan daga barin shan mama, an taradin minhuma, a bisa yarda tsakaninsu, suka yi tattauna, suka yi shawara, suka dace wata shawarar, suka yi shawara, fala junaha alaihima, babu laifi akan abin da suka dace a kai. Wa in aradtum an tastaghdiyu auladakum, idan kuka nufi kuna son ku ba da 'ya'yanku shayarwa a wani wurin, wato waɗanda suka haife su ba, an haifar maka da ɗa, abubuwa sun kankama, ya zama dole shi ka neman ma ɗan wata uwa ta shayar da ɗan, Allah ya ce babu laifi. Fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan kuka miƙa abin da kuka bayar da nagarta. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah a wurin bin umarnin Allah. Wa'lamu anna Allah bima ta'maluna basir, ku sani cewa Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. To nan da Allah ta'ala ya ce wal walidatu yurdi'na, aka ce intiqalun min ahkamit talaq wal bainuna, an ɗauko an tashi ne daga maganan hukunce-hukuncen saki da kuma wato saki na uku wanda ke nisa ta mace. Fa innahu lamma naha anil adl, ayan baya Allah ya hana mata auren mazansu idan sun gama idda kuma sun dace da wanda za su aura. Wa kanat ba'd al mutallaqat lahunna aulad, wasu matan kuma an sake su suna goyo, suna da yara, fi rada'a, wanda ke ƙarƙashin shayarwa. Wa ya ta'azzaru alaihinna tazawwuj, kuma ya zai wahala an sake ta da ɗa, zai wahala ta yi aure, wa hunna murdi'at, alhalin suna cikin halin shayarwa. Ka saki mace da goyo, wannan goyon ya hana mata samun wani namijin ya aure ta. To saboda haka, saboda domin in kuma aka ce ta ba da yaron ta je ta yi auren, yaron zai cutu kuma yanzu ya kenan? To shine Allah ya saukar da wannan ayan, ya kawo wannan hukuncin. Shine malai ce tilka kanat tilka alhala matharu khilafin bainal aba wal ummahat. Idan aka rabu da mace tana da goyo, nan wannan wurin kasancewan tana da goyon nan akwai rigima sosai da ke faruwa tsakanin wato mazan da matan. To shine Allah subhanahu wataala ya raba gaddama ga yanda za a yi, da ko za mu bi wannan za mu zauna lafiya. Shine Allah ya kawo wannan ya ci fa inna amlar irda muhim. Malai ce lamarin shayar da yaro yana da matukan muhimmanci, li'annabi hayatun nasl, saboda da nan ne za a samu rayuwan wannan tsatson da aka, wannan albarkan aure da aka samu ta nan shayar, ta hanyar shayar da yaron ne yaron zai rayu. Wal anna ta'zim amrihi min ahammi shu'uni ahkam al'aila, saboda kuma girmama lamarin ɗa jinjiri yana daga cikin mafi muhimmancin sha'ani na hukunce-hukuncen dangi da Allah ya saukar. Shayar da ɗa yana da matukan muhimmanci a musulunci. Walam anna istikhlas ma'ani hadhihi al-aya. Mala ya ce kai mai sauraro ko mai karatu ka sani fa cewa ta ce ma'anan wannan ayan min aqadi ma arada lil mufassirin, yana daga cikin ayan da ta ba malaman tafsiri wahala. Malam ya ce da Allah ta ce wal walidatu, wannan jumlan walidat ma'tufatin ala jumlati wa idza tallaqtum nisa, an goya ta ne akan jumlan da ta zo cikin ayan gaba, wato ayan da muka wuce ayan gaba, cewa idan kuka saki mata suka kai wato lokacin ƙare iddansu, fala ta'dhuluhunna, kada ku hana su aure. Malai ce wal munasabatu ghairu khafiyya, munasaban wancan ayan da wannan ayan ba ɓoye take ba. Wal walidatu da ya ce walidatu, walidatu mata masu goyo wayanda suka haihu, amun, malai ce wannan ya haɗa dukkanin mata, li'annahu jam'un mu'arrafun bi al billam, saboda jam'i ne, walidatu jam'i ne, aka kuma sa masa alif wal lam litta'rif, shi ya haɗa dukkan mata. To saboda haka matan da take ƙarƙashin igiyan aure wannan ayan ya shafe ta in tana da yaro. Sa'an nan matan da aka sake ta da ɗa ita kuma ta shiga ƙarƙashin wannan ayan. Mala ya ce wa huwa muradun bihi khususul walidat min al mutallaqat. Duk da cewa matan da take ƙarƙashin igiyan aure da matan da aka sake ta da ɗa Suna ƙarƙashin wannan ayan. Shi dai nan an fi wato ana nufi da wannan ayan, ana nufi matan da aka sake su da yara a hannunsu suna shayarwa. Mala ce saboda karinan siyakin ayoyin da aka koro, ayoyin da suka biyo baya duka suna magana ne game da saki, game da hul'u, game da idda, game da an sake ta saki ɗaya, saki biyu da sauransu. To saboda haka wannan ayan da aka ce walwalidatu, ana nufi matan da aka sake su suna goyo. Mala ya ce minal mutallaqat, ya ce bai ce mana inda matan da take ƙarƙashin igiyan aure ne da ba za ce walidatu ba, da bai ɗaukan wannan ma'anan. Ya ce wa mu'zamul umam annal ummahat yurdina auladahunna fi muddatil isma. Wato mafi yawan al'ummomi abin da aka sani ne cewa iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu a lokacin da take ƙarƙashin igiyan aure. Wa annahunna la tamtani minhu min man tatamanna man tamtani illa li sababi talabi tazawwuj bi zawjin jadid, cewa matan ba sa hana shayar da yaron, mana an sake ta da ɗa kawai ta zo ta ajiye maka ɗanka ta tafiyanta, ce ba ta yin haka na shere in tana da niyan dama ta je ta auri wani mijin daban ne, ba da firaq walidin radi, bayan ta rabu da uban ɗan. Fa innal mar'ata al murdi, ala ce saboda macen da take shayarwa, la yarghabu al azwaju fiha, maza ba sa kwaɗayin aurenta, li'annaha tashtaghilu bi radi'iha, saboda ita tana shagala ne da ainihin ɗan da take shayarwa, an zaujiha fi ahwalin kathira, ta fi shagala da ɗanta gabarin mijin da mijinta cikin halayya da yawa. Sai ya ce yurdi'na wal walidatu, yanzu mun fahimci walidat ana nufi matan da aka sake su suna goyo ko suna shayarwa, ko an sake ta da ciki kuma ta haifi cikin. Da Allah ce ta ce yurdi'na auladahunna, aka ce khabarun, wannan labari ne, amma muradu bihi tashri', ana nufi musulunci ya tsaranta wannan cewa ta shayi haƙƙi ne a kanta ta shayar, wa ithbatu haqqil istihqaq, kuma wannan ayan ya zo ne ya tabbatar da haƙƙin cancantan shayarwa. Ita uwa ita tafi dacewa, tafi cancanta ta shayar da ɗanta. Walaysa bi ma'anar amr, amma wannan ayan ba ya zo ne da ma'anan umarni ne, Allah na umartan uwa ta shayar da ɗanta ba, kamar yadda wasu malaman tafsirin suka ce nan amrun ne, wato khabarun ne bi ma'anar amr. Shine Ibnu Ashur yake cewa walaysa bi ma'anar amr, ba wato ayan ba ta ɗauke da ma'anan umarni lil walidati ga mahaifa, wal ijabu alaihinna, ba tilasta ma mata lalle lalle dole dole su shayar da 'ya'yan da suka haifa a halin da aka sake su ba. Li'annahu qad zakara ba'da dhukira ba'da ahkamil mutallaqat, Allah ce saboda wannan da aka ambata an ambace shi ne bayan hukunce hukunce na matan da aka sake su. Wali annahu Aqaba bi qawlihi, saboda Allah ya raka ayan wannan ayan a baya da faɗansa da ya ce cikin wannan ayan bayan wannan jumla yurdina wala da hunna, sai ya ce wa in arattum an tastardi'u, idan ku mazan kun nufi kun nemi ko kun so ku ba da shayarwan 'ya'yanku ga wasu matan daban. Ya ce fa inna damira, damirin in arattum ɗin nan shamilun lil aba'i wal ummahat, ya tattari ko ya ƙunshi ubanni da mahaifa, uwa iyayen da ubannin, ala wajhi taglib, akan huskan rinjayarwa kamar yadda zai zo gaba. Fala dalalata fil ayati ala ijabi irda'il walad ala ummihi. Malai ce akan haka babu dalili a cikin ayan da ke nuna wajibcin shayarwan ɗa na uwar da aka rabu da ita a kanta ita uwar. Walakin tadullu ala anna dhalika haqqun laha, shi dai ayan nan tana nunin cewa haƙƙi ne ga uwa ta shayar da ɗanta. Wa qad sarraha bi dhalika fi surati talaq. Mala ya ce Allah ya bayyana wannan ma'anan ƙarara a cikin suratul talaq, inda Allah ta'ala yake cewa wa in ta'asartum, idan lamarin ya gagara, fasaturdi'u lahu ukhra, to shikenan a nema ma yaron wata mai shayarwan ta daban. Wal annahu Aqaba bi qawlihi, haka kuma Allah ya raka wannan jumla na yurdi'na da faɗansa da yake cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, wajibi ne akan wanda aka haifan ma ɗan, wato uban kenan, wajibi ne a kansa ya ciyar da Iyayen da ke shayar da masa 'ya'yansa ko matan da ke shayar da ɗansa, ya ciyar da ita, ya kuma tufatar da ita, ya ba ta riga, saboda goyo na kashe riga, goyo na kashe zani. Saboda haka tunda za a goya maka ɗa a bashi mama, ya zama wajibi ne akan ka kai uban ka bata abin da za ta ci, ta samu ruwan mama ta shayar da ɗanka, sannan ka bata tufafi. Wannan Allah ya wajabta shi. Wa zalika ajrur rada'a, malai ce wannan shine ladan shayarwan. Wa zawjatu fil ismati laysa laha nafaqa wa kiswa. Yace matan da take cikin ƙarƙashin igiyan aure ba a sake ta ba, ba a cewa don ta shayar da yaro a bata wani ciyarwa na daban na shayarwa, a bata tufafi daban na shayarwa, li'ajilin rada'a bal li'ajilil isma. Shi dai ita ana bata wannan ciyarwan, a bata wannan tufafin saboda auren da take yi. Idan an fahimci wannan ma'ana, idan mace ta haihu tana ƙarƙashin igiyan aurenka, ba cewa she ka ware mata wani ciyarwa da wani tufafi na shayar da ɗa. Amma idan ka sake ta da goyo, to dole ne ka bata abin da za ta ci, ka bata tufafin da za ta saka har lokacin da za ta gama shayar da ɗanka. Wannan hukuncin Allah kenan. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayan ya ce da ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna. Me yasa aka ce al mauludi lahu? Bai ce wa alal walid ba, sai ce wa alal mauludi lahu, wanda aka haifan masa. Ya ce ima'un ila annahu alhaqiqu bi hadha alhukm. Nan ana nuni ne cewa shine wanda ya cancanta da wannan hukuncin, shi uba. Li'anna manafi alwalad munjazatun ilai, saboda amfanin ɗa zuwa gare shi take komawa. Wa huwa lahiqun bihi, ɗan kuma ana riskar da shi da ubansa ne. Wa mu'tazzun bihi fil qabila, da wannan wato ɗan kuma na wato ɗaga kansa ko yana alfahari da ubansa a cikin kabila, ko uban na alfahari da ɗan a cikin kabila. Hasaba mustalah al'umam, ya ce gwargwadon abin da al'ummomi aka sani cewa ɗa na ubansa ne, na mahaifinsa ne. Fa huwa al-ajdaru bi i'ashatihi, saboda haka shine wanda ya fi dacewa da ya kula da rayuwarsa. Wa taqdimi wasa'iliha, ya kuma ba da ababen da za a bi kai a ɗan ya rayu, ya zama wajibi akan uban. Shi yasa Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna. To wannan ayan da Allah ta'ala ya ce wal walidatu yurdi'na, aka ce alal walidat al mutallaqat, suna magana ne kan mahaifa matan da aka sake su da goyo, au ala jami'il walidat mutallaqat au ghayr mutallaqat, ko kuma a ce a'a, ayan ta shafi dukkanin mata da suka haihu, sawa'un tana ƙarƙashin igiyan aure ko an sake ta. Aka ce da Allah ta ce yurdina auladahunna hawlaini kamilain, ana aka ce muddatu sanataini kamilatain, gwargwadon shekaru guda biyu cikakku, duna ziyadatin alaihima, ba da an yi ƙari akan shekarun ba. Idza urida itmamul mudda, idan ana son a cika lokacin shayarwa, to kada ya zarta ko ya gota ko ya haura shekaru 2. Wala mani min naqsi zalika, ba laifi ba ne kuma in an rage shayarwan, in aka yaye yaro bayan shekara 1 ma babu laifi, bayan wata 6 ma babu laifi, akan gwargwadon maslaha. Idza ru'yatil maslahatu fihi, idan aka ga maslaha a wurin shayarwan cewa ai ba shi ya shekara 2 ba ma ana iya a yaye shi. Wal amru matrukun lil ijtihad wat taqdir. Malai ce wannan al'amari na shayarwa Allah ya bashi ne ga wato ƙoƙari ko ijtihadin mahaifa, su duba su ga ya zai dace da yaron, a shayar da shi har shekara 2 ko kuma karfinsa zai iya, za a iya yaye shi ƙasa da shekara 1 ko ƙasa da shekara 2. Warrada mandubun lil ummi bi sifatin amma, shayarwa an fi son mace, wato uwa mahaifiya ta shayar da ɗanta, li'anna labanaha afdal, saboda nonon mamanta ya fi ga ɗan, bittifaqil atibba. Wannan gadacen wato likitoci duka sun dace cewa wacce ta haifi ɗa ita ta fi dacewa ta shayar da shi, saboda nononta ya fi dacewa da wato gina jikin wannan ɗan. Wa kad yajibu idan imtana at-tiflu min ar-rada min ghayriha, ya ce yana zama ma wajibi idan ɗan yake kama wani maman daban she ta uwar shi, ya ƙi kama wani maman daban she ta uwarsa, to lokacin nan dole ita uwar za ta shayar da shi. Aw lam yajid al-walidu murdi'atan li faqrin aw li ghairi, ko kuma a'a uban ɗan bai samu wata mai shayarwa ba Ta daban saboda talaucinsa ko wani dalili. Wa raghabat ba'd an-niswati anil irda. Mala ya ce kin wasu mahaifa, wasu iyaye mata da suke kin shayar da 'ya'yansu tarafu'an, saboda jiji da kai, aw muhafazatan alal jamal, ko kuma saboda tana so ita ba ta son ta tsufa, ita ba ta son ta shayar saboda kaza kaza, ta kiyaye ta kare kyanta, wasiha, saboda ta kiyaye lafiyanta. Malam ya ce munafin li muqtada fitra, wannan bai dacewa da tsarin fitran halittan dan adam. Musi'un li maslahatil walad, wannan yana munana maslahan ɗa, yana munana maslahan ɗa. Saboda haka waɗanda ke kin shayar da 'ya'yansu saboda kawai ta kiyaye kyanta, wannan su yi hattara da wannan. To ta abin tambaya shine, halin rada haqqun lil walidati aw wajibun alaiha? Shin shayar da ɗa haƙƙi ne da za a ba uwa ta shayar da ɗanta, ko kuma dole ne ta shayar? Fihi ikhtilaf, malamai sun yi saɓanin wannan fatawan akan ra'ayi biyu. Faqala Malik, Imam Malik ya ce, ar-rada'u haqqun 'ala al-walidati, shayarwa haƙƙi ne akan uwa mahaifiya, idza kanat zauja, idan ta kasance tana ƙarƙashin igiyan aurenta, aw lam yaqbal al-waladu thadiya ghayriha, ko kuma ɗan ya ki karɓan maman, ya ki kama maman wata matan daban. Wastusniya min dhalika sharifa, amma an togace matan da yake darajanta ya kai ya kawo, falam yuj'al haqqan alaiha, ba sanya shayarwa haƙƙi ne akan ta ba, kamar a ce matan sarki da sauran irin wa'annan matan. Amalan bil urfi alladhi kana alaihi al-arab, mala ya ce saboda aiki da ainihin al'adan da Larabawa ke kai waqta nuzulil aya, a lokacin da wannan ayan ke sauka. Fa kana nisa'u Quraish, mala ya ce saboda haka matan Quraishawa sun kasance saboda darajansu, yaltamisna al-maradi'a, suna neman mata ne daban masu shayarwa, bi ajirin, suke kuma ba da ladan shayarwan, unfatan wa atizazan, saboda cire kai da kuma jiji da kai. Matan Qurayshawa su a ganin su darajan su sun fi ƙarfin su su shayar da yaro, wa inna ma za ta haihu ne kawai ta mika ma ɗanka, ka je ka nemi wanda zai shayar da ɗan. Wa qala al-jumhur, yawancin malamai banda Malikiya suka ce inna zalika mandub, shayar wanda uwa za ta shayar da ɗanta abin so ne, mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, illa inda darura, shi in ya zama dole ba yanda za ya ki karɓan wani, wato kama wata, wato maman wata daban. Ka an lam yaqbal sadiya ghayr al um li qawlihi ta'ala, saboda Allah ta'ala cewa yayi wa in ta'asartum, idan kuka kasa daidaito a tsakanin iyayen, lamarin ya citura, uwar take shayarwa ko aka kasa dacewa tsakanin uwa da uban, fasa turdi'u lahu ukhra, to babu laifi wata daban, mata daban za ta shayar ma uban ɗansa, kamar da ya zo cikin suratul Talaq. Wa muddatul rada at-tam, to sai dai kuma lokacin shayarwa wanda yake cikakken lokaci, sanata ne, shekaru ne guda 2, lihtiyaji tifl ila laban fihi ma, aka ce saboda yaro jinjiri yana buƙatar nono ne a cikin wannan tsawon lokaci na shekara 2. Wala mani min ja'alihi aqalla min dhalik, amma babu abin da ya hana a sanya shayarwan ƙasa da shekara 2, hasba ma yara alwalidani maslaha, gwargwadon yanda uwa da uban suke ganin maslahan shayarwa. Wa yu'awwadu alwaladu al'an bi tanawuli shay'in min al-ghiza, daga lokacin nan za a yi ƙoƙarin wato renon yaron ta hanyar wato koya masa cin abinci, wasu shan irin wasu wani kunu, wani koko da makamantansu, da irin su Cerelac da sauransu, hatta yuftam, har a yaye shi, idza staghna an laban bit ta'am al mu'tad, idan ya wadatu daga barin shan nono, lokacin ya iya cin wani abincin, to lokacin za a iya yaye shi. Wa inna ma qala Allah ta'ala, Allah ce ai Allah ta'ala cewa ya haulaini kamilaini, cikakku shekaru 2 cikakku, ya ce li Allah yutawahham, saboda ka a sa a kai ka ai wahami, annahu arada haulan, cewa Allah na nufi shekara ɗaya ne, wa ba'da thani wa ba'du thani, da sashi na shekara na biyu. Wal maqsud min tahdid muddati rada bi hawlain kamilain laysa wujubu dhalik. Malai ce abin da ake nufi da ƙayyade lokacin shayarwa da shekaru 2 cikakku ba ana nufin wajibi ne shi shekaru 2 sun cika za a yayi yaro ba. Li'annahu qala, saboda Allah cewa yayi bayan haka, liman arada, ga wanda ya so, an yutimma rada'a, ya cike shayarwa. To wannan ke nuna cewa ba wajibi ba ne sai an cika shekara 2.
Huwa yadullu ala anna al-irda, wannan na nuna cewa shayarwan fil haulaini laysa bi haddin adna la yuta'adda, bai nuna cewa shine haddi na ƙasa da bai yiwuwa a tsallaka shi ba. Wa inna ma zalika liman arada al-itmam, shi dai shekaru biyun ga wanda ke son cika lokacin shayarwa din ne. Amma man la yuriduhu, amma wanda baya son cike lokacin, falahu fatmul walad, an ba shi daman ya yaye yaron duna bulugul haulaini, kafin ya kai shekara 2, idan lam yakun fihi dararun lil walad, idan babu cutarwa ga dan. Wa yu'ayyiduhu qawluhu ta'ala fi ayatin ukhra. Wannan maganan da muka yi, mala ya ce abin da ke ƙarfafa shi faɗin Allah ta'ala da ya faɗa cikin wata aya daban da ya ce fa in arada fisala, wato cikin wannan ayan, ƙarshen wannan ayan da ya ce fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Idan suka so yaye yaron a bisa yarjejeniya a tsakaninsu, wata shawurin da shawara, ashe kana ka saki mace kai da ita kuna shawara, fala junaha alaihima, to babu laifi a kansu. Fal maqsudu bayanul mudda, malai ce abin da ake nufi shine bayanin lokaci allati yarji'u ilaiha inda al-ikhtilaf, wanda za a koma ga lokacin idan aka samu sabanin wurin shayarwa. Au bayanul muddatul quswa qada'an, ko kuma ana nufin bayanin lokacin da kai ya wuce haka idan ana son a cike shayarwa din. Wa alal walidi kifayatul murdi min ta'amin wa kiswa, wajibi ne akan uban ya nemo ma mai shayar da ɗansa, mata uwar da take shayar ma ɗansa wadda ya sake ta, wajibi ne nemo mata abinci wa kiswa da abin da za ta tufatar da kanta, wato tufafi, zani kenan. Lil qiyami bi haqqil walad, saboda wato tsayuwa da haƙƙin kula masa da ɗa. Wa ujratul laha alal irda, ya kuma zamo kamar lada kenan da zai bata akan shayarwar da take shayar da ɗansa. Wasti ijarul ummi ghairu ja'iz, mala ya ce wato ɗaukan uwa haya bai halatta ba, ma damat fi zawaji aw idda, matukan uwar tana ƙarƙashin aure ko tana cikin iddanta, lokacin ba dole ne shi an bata ladan shayarwa ba. Ana maganan wacce ake bata ladan shayarwa wacce an sake ta da ɗa ko an sake ta da ciki ta haihu. Wa yajuzu inda Shafi'i radiyallahu anhu mutlaqan, amma a mazhaban Imamu Shafi'i ya ce yana halatta duk da tana cikin igiyan aure a kuma haya ta ana biyanta tana shayar da ɗa. Wa taqdirul ujrati ala qadri halil abi, yaya ake kaddara ladan ko biyan da za a biya ita mai shayarwa? Mala ya ce a gwargwadon halin uban, min al yasar na wadata, wal i'sar ko wato rashin ko talaucinsa, wata wasu daga kasancewan shi sakasaki. Idan mai arziki ne ya bayar gwargwadon arzikinsa, idan talaka ne bayar gwargwadon talaucinsa, idan mai sakasakin hali ne bayar a gwargwadon halinsa. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, ma'abocin wadata ya ciyar a bisa wadatansa, daga wadatansa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata masa arzikinsa ya zamo talaka, falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma ya ciyar daga abin da Allah ya bashi, ya ciyar da mai shayar da ɗansa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah ya ce baya ɗora ma mutum wani nauyi sai dai gwargwadon abin da Allah ya ba mai shi. Kamar yadda ya faɗa a cikin wannan ayan kuma ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha, ba tilasta ma wata rai, mana uba ya ba da abin da ya fi ƙarfin shi a wurin wato game da wacce ke ya ba wacce take shayar da ɗansa. Saboda haka la tulzamu nafsun illa bi qadri sa'atiha, ba lazimta ma uba sai dai gwargwadon abin da zai iya bayarwa na wato ladan shayar da ɗansa da ake yi. Wa ukhidha min al-ayati aidan, malai ce ana ɗauka daga ƙarƙashin wannan ayan wujubu nafaqatil waladi alal walid, wajibcin ciyar wanda ɗa zai ciyar da uban shi. Idan ɗa ya tashi yana da arziki, ubansa ba shi da arziki, dole ne ɗan nan ya ciyar da uba. Li'anna Allah aujaba nafaqatal mutallaqa alal walid, saboda Allah ya wajibta ciyarwan wato matan da aka sake ta akan uba fi zamanin rada, a lokacin da wato take shayar da shi, li'ajilil walad, saboda ɗan. Wa inna ma wajabat li da'fil walad, abinda yasa ya zama wajibi akan uba saboda ɗan ya zama mai rauni, yana buƙata, wa ihtiyajihi, da bukatarsa. Wal walidu aqrabun nasi ilai, uba kuma shine mafi kusancin mutane zuwa ga ɗan, saboda haka ya zama wajibi ne wato uba ya ciyar da ɗansa.
Wa illatu tashri' al-ahkam as-sabiqa, mala ya ce illan da ke ƙarƙashin shar'anta wayannan hukunce hukuncen da suka wuce, manu dirar min janibai ar-rajul wal mar'a. Allah ya shar'anta wannan ne saboda hana cutarwa ta ɓangaren cutar da uban ɗan ko ɓangaren cutar da uwa mahaifiyan ɗan. Allah ya hana a cutar da mijin, ya hana cutar da matan, shi yasa shi ya ajiye wannan tsarin. Idan ka saki mace tana goyon ɗanka, dole ne ka bata abin da za ta ci, ka bata zanin da za ta ɗaura har ta gama shayar da ɗan. Wannan hukuncin Allah kenan. Me yasa? Saboda ita lokacin da take shayar da yaron, wani namijin ba zai yadda ya zo ya aure ta tana da goyo ba. Kai kuma ka riga ka sake ta, to ya kenan za a yi? Tana kuma buƙatan wanda zai ɗauki nauyin rayuwanta. To shi yasa Allah ya ɗora maka kai uba cewa lalle dole ne ka ciyar da matan da take shayar maka da ɗa. A nan Allah ya ba kowa haƙƙinsa kenan, bi ita'i kulli dhi haqqin haqqa. Fa yahrumu idrar ahadihim al-akhar bi sabab al-walad. Haramun ne uban ya cutar da uwar saboda ɗansa, ko kuma uwar ta nemi hanyar cutar da uban ta hanyar ɗansa, ta ce ita ba za ta shayar ba, a je a nemo mai shayarwa. Irin waɗannan maganganun duka ba daidai ba ne ita uwar ta nemi cutar da uban, haka kuma ba daidai ba ne uban ya ce ni ba zan ciyar ba, ni ba zan yi kaza ba, ba haƙƙina ba ne, ba dole ba ne. A haƙƙinka ne, dole ne, dole ne. Wa ala Allah ta'ala ce wa alal warithi mithlu dhalik, wanda ke gado ma shi ma an ɗora masa wannan nauyin. To a nan ne malamai sun fassara alal warithi fassarori daban-daban. Wasu malaman suka ce wa alal warithi mithlu dhalik, an ɗora ma mai gadon uban irin wannan hukunci na ciyar da wato wacce take shayar da ɗansu. Wane ne alwarith? Wasu malaman suka ce alwarith a nan shine ɗan, shi jinjirin. Idan uban ya mutu yana da wadata, ɗan nan shi ke gadon ubansa, shi wannan jinjirin. Saboda haka a cikin kuɗin ɗan za a yi ta ba uwar shi abin da za ta ciyar, za ta shayar da shi, da zanin da za ta rinka ɗaura har ta yaye shi. Wani fassara aka ce alal warithi mislu zalik, ai ala warithul ibn, ala warithul walad, akan mai gadon ɗan, ma'ana da uban ya mutu, wayanda ke da gadon ɗan su ne ƙannin uban ko yayannin uban, ma'ana ƴan dangin uban su ne masu ɗa. To su kuma Allah ya ɗora musu nauyin ciyar da wato matan da ke shayar, matan ɗan uwansu da ya mutu ya batta tana shayar da ainihin ɗansa, su Allah ya ɗora musu. Wani ƙaulin kuma wani fasara ka ce wa alal warithi, akan wanda ya saura baya lokacin ya koma kan uwa kenan, kamar da Allah ta yake cewa wa inna la nahnu alwarithuna, mu ne mu wayanda muka saura baya muke gadon ainihin abin nan ƙasa. Wa ala warithil abi mithlu nafaqati mithlu dhalika min an-nafaqati wal kiswati wa tarki ad-dirar lil murdi. Allah ce ma'anan ayan alal warithi mithlu dhalik, an ɗora ma mai gadon uban nauyin ciyar da matan da take shayar da ɗansu, da tufatar da ita, da kuma guje ma cutarwa ga ita mai shayarwa ɗin. Wakila wani fasaran kuma aka ce ala warithi sabi alladhi law mata warithahu, aka ce ai an ɗora ma wanda ke gadon ɗan, inda ɗan zai mutu zai ci gadon ɗan, shi aka ɗora ma wannan. Fadalla hadha alqawl ala wujubi nafaqati ala aqarib as-sabi. Mala ya ce wannan ayan shi ya nuna cewa wajibi ne wato dangin yaro, dangin jinjirin su ciyar da, wato su ba da ciyarwa zuwa ga uwar da take shayar da ɗansu. Malam ya ce wa hadha aslun fi wujubi nafaqatil aqarib, wannan shine asalin dalili da ke tabbatar da wajibcin wato ciyarwan dangi akan uwar da take shayar da ɗan ɗan uwansu. Wa huwa mazhabu Abi Hanifa wa Ahmad, wannan shine mazhabin Abu Hanifa da Imam Ahmad. Illa anna al-Hanafiyyata, ya ce shi dai cewa mazhabin Abu Hanifa aujabun nafaqata, sun wajibtar da wato ciyarwa din li kulli dhi rahimin, ga dukkan ma'abocin dangantaka da su, min mahramin, wanda yake maharamin wato dan, kal ammati, kaman goggonsa, wal khal, da ainihin kawunsa. Wala tajibu li ghairi dhi rahim, ba ta wajabta ga wanda yake ba ma'abocin wato dangantaka na kusa ba ne, kabnil ami, kaman dan baffa, wa bintul ammi, da yar baffa. Wa aujaba al Hanabila, amma mazhaban Abu Ahmad bin Hanbal sun wajibta ciyarwan li kulli qaribin warithin bi fard, ga dukkan dangi makusanci Da yake cin gado na kaso fard kenan, au ta'sib, ko daga cikin asibai, kal akh, kaman dan uwa, wal am, da dan uwan uba, wa ibnul ami, da ɗansa. Wala tajibu li dhawil arham, ya ce ba ta wajabta ga ma'abocin arham, kaman bintul ami, dan wato yar baffa, wal khal, da kawu kenan, wal amma, da wato goggo, yar uwan uba, wa nahwi mimman la yarithu bi fardin wala ta'sib, da makamantansu na wa'anda ba sa cin gado ta fard ko ba asibai ba, li'anna qarabatahum da'ifa, malai saboda kusancin su yana da rauni. Ina jin karatun gashi nan mun ɗauko, amma lokaci na ɗan ƙoƙarin ya ƙwace mana. To ina jin iyakacin abin da za mu tsaya a nan kenan. Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah muke roƙo abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladansa, ya sa mana a mizani. Inda muka yi kuskure ko zamiyan harshe ko rashin fahimta, Allah muke roƙo ya mana afuwa. Muna roƙon Allah ya ainihin wato ɗaga wannan darajan wannan gidan talabishin, wayanda ke taimakawa wurin yaɗa wayannan karatuttukan, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya karɓi ibadunmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.